بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم إن ربك واسع المغفرة هو أعلم بكم إذا أنشأكم من الأرض وإذا أنتم أجنة في بطون أمهاتكم فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya kawo irin wannan rana ta Alhamis. Yau muna 28 ga watan 8, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1443 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wacce ta daidai da 31 ga watan 3 miladiya 2022. Cikin karanta wannan babbar mu'jiza ta Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, munasaba da Ramadana wanda ake jiran kamawarsa a wasu awoyi nan gaba kaɗan, kamar awoyi 24 kuma kamantan haka. Malam ya ja aya a cikin wannan sura, aya ta 36, wato lamba 9 kenan, wato ita adadin lambobin ayoyin, domin 36 ne, uku a tara da shida zai ba da lamba 9 a cikin wannan sura ta Suratun Najmi, wadda cewa dukkanin Alƙur'ani yabo yake ga Sayyidina Rasulullah, da ayar da ta yi bayanin yabon Annabi ƙarara da wacce ma bata bayyana yabon ƙarara ba, gaba ɗayan ayoyin yabo suke ga Sayyidina Rasulullah. Kuma makasudi, abin nufi, duk lokacin da mutum ya ɗauki Alƙur'ani zai karanta, ya dinga hudurin cewa wannan fa wata babbar mu'jiza ce ta Sayyidina Rasulullah wadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya girmama manzan Allah da ita, domin shi Annabi sallallahu alaihi wasallama shine al-mukarramu bil Qur'anil azizi al-mu'jiza al-mustamirra ala taqubis sinin. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallama shine abin girmamawa da Alqur'ani mabuwayin littafi. Mu'jiza ce kullun sabuwa, kullun sabuwa take zama. To musamman kuma surorin da suka bayyana kuma kadari din na Sayyidina Rasulullahi. Shehul Islam ya sare da yana cewa salli alaman Umaru lam yadrihi wa suwaru min nurihi wa suwaru madahul lahu min al-ali. Allah ka yi salati ga wanda Sayyidina Umar har suka gama rayuwa da shi bai san hakikannin manzo Allah ba. Salli alaman Umar lam yadrihi wa suwaru min nurihi, duk wani abu mazahiru haske ne na Sayyidina Rasulullahi. Wasuwaru surori kuma madahul lahu, yabo suke wa manzo Allah daga wa? Min al-ali, daga Allah shine al-ali. To ballantana irin wannan sura wacce tana daga cikin surori wadda suka kaddara girman Sayyidina Rasulullah. Allah ya bayyana kadari na Sayyidina Rasulullah, ita ce suratul Najmi, wacce Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana irin girmama wadda yayi Da azzamawa da yayi na matsayin wannan masoyi nasa Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah ya yi rantsuwa a farkon wannan sura ta Najm, wato tauraro kenan, wanda shi Annabi sallallahu alaihi wasallama shine hakikanin tauraro din, Annajmu Saqib shine manzo Allah, domin yana daga cikin suna manzo Allah Sayyidina Najmu Saqib, shugaban nan namu, tauraron nan mai tsananin haske, tunda shi Annabi sallallahu alaihi wasallama daman haske ne. To Allah ya yi rantsuwa da ya rantse da wannan tauraro, ya korewa manzan Allah balala a farkon sura kenan. Yace wato wannan wanda ya bayyana a cikin Larabawa, wanda suke ganin sun san gidansu, sun san mahaifansa, sun san kakanninsa, sai suke ganin a cikinsu yake, irinsu ne, ba irinsu ba ne, shi manzo Allah babu irinsa. To Allah sai ya bi su da yanda suke gani din, sai ce ma dalla sahibuku, wannan wanda ya bayyana a cikinku bai kaucewa hanya ba, kuma bai kallafa wa kansa wato bata ba. Allah ya kore wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bata a cikin wannan sura. Sannan a cikin wannan sura, idan ban manta ba, Allah ya tabbatar da furicin da duk Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi, ya ce ba kai kai furicin ba, ni na yi. Wato abin da duk manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, haka Allah ya faɗa. Kaga wannan girmamawa ce wacce Allah Tabaraka wa Ta'ala yayi wa sayyidina Rasulullah. Sannan a cikin wannan sura ta Suratul Najmi, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tabbatar da kusatuwar manzon Allah zuwa gare shi Allah ɗin, ta inda Allah ya ce thumma dana fatadalla. Allah ya kusantar da manzon Allah, Annabi ya yi dab-dab da Allah, wato wannan kusacin da babu wanda isan yaya kusacin yake tsakanin Allah da manzon Allah. Sannan wannan sura ta tabbatar mana da wato Annabi sallallahu alaihi wasallama shine bawan Allah alal haqiqati, huwal abdu haqqan, shine bawan Allah, wato tsantsar bauta ga Allah. Manzo Allah shine tsantsar bawan Allah, tunda yana cewa wa huwa ila abdihi ma auha. A cikin wannan sura Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tabbatar da wannan ubudiyya ta sayyidina Rasulullah, ya zama bawan Allah alal haqiqati. Wannan sura ta bayyana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kasancewarsa matsayin bawan Allah na haƙiƙa. Sannan wannan sura Allah Tabaraka wa Ta'ala ya bayyana wato furicin Annabi, sai da ya magana akan furicin da duk manzon Allah ya. Sannan wannan sura sai da ta ambaci zuciyar manzon Allah, ma kazabal fu'adu kenan, sai da ta ambaci zuciyar manzon Allah ita wannan sura. Sannan wannan sura sai da ta bayyana idanuwan manzon Allah, wato afa tumarunahu ala ma yara, wato abin da Annabi yake gani, sai da Allah ya ambaci aikin gani din na manzon Allah. Sannan wannan sura ta kawo al'amari na sirrin Annabi sai Allah, ba wanda ya san hakikanin sirrin sai na Rasulullah sai Allah, domin ta kawo abubuwa mubahamai, babu wanda ya san wannan sirrin sai Allah. Wato inda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa wa auha ila abdihi ma auha, wato abin da yayi wahayin nan ba wanda ya san hakikanin me aka yi, domin sai da Aisha ta tambayi Sayyidul Wujudi me aka yi ne, yace ai Allah ma a rubai waya, ai daga ni sai shi kawai. To wato a irin afatumaruhu ala ma yara, ma din ma nan ma a rufe yake, Allah ne ya san me aka yi da manzo Allah sai shi manzo Allah din. Wato irin abubuwan da suka gudana tsakanin shi Allah da masoyin nan nasa sallallahu alaihi wasallama, inda Allah ya ce wa huwa ila abdihi ma awha ma kadhabal fuadu ma ra'a afatumarunahu ala ma yara. Kaga ba auha ila abdihi ma nan arfe yake, ma kadhabal fuadu ma ra'a abu ne a rufe ba wanda ya sani sai Allah sai manzo Allah. Afatumarunahu ala ma, wannan abin da yara, shi Annabi yana gani ba fara'a ba yara yana gani, wato aka kawo shi da shiga ta filin mudari. Sannan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ambaci wato idan manzan Allah din, ba ma magana ganin ba, sai da Allah ya ambaci wato ganin manzan Allah din, tunda ya ce ma zagal basaru wa ma tsaga, idansa bai karkace ba kuma bai wuce inda aka ajiye shi ba. Sannan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tabbatar a cikin wannan sura wannan masoyi nasa Ya ga ayoyin Allah, tunda ya ce wal qadara amin ayati rabbihil kubra. Shi manzo Allah ya ga manya-manyan ayoyin Ubangiji. Saɓanin sauran annabawa, annabin da yake bin manzan Allah a daraja da matsayi shine Annabi Ibrahim alayhi salam. Amma Annabi Ibrahim alayhi salam, Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa kadhalika nuri Ibrahim malakuta samawati. Haka nan wato muke nunawa Annabi Ibrahim mulkin sammai da ƙasa, wato malakuti, wato ƙudura ta Ubangiji ta sama da ƙasa. Allah a nan Annabi Ibrahim maganar sama da ƙasa yayi, amma shi manzo Allah wato maganar ayati rabbihil kubra, wato maimakon ya ga malakutu samawati, wane maganar sama? Ai shine ya sama amma tsawalarha sama'u, shine kololuwar da babu wata kololuwa da ta takarar matsayi da ɗaukaka irin wannan kololuwa ta manzo Allah. Shi ayar Allah ya gani. Kaga nake cewa wal farqu bayyinun, wato bambancin a fili yake tsakanin Habibullah da Khalilullah, manzo Allah kenan. Shi yasa Allah ya saka wannan bajimi bambado a fadar manzon Allah, khadimin manzon Allah, yake cewa wa ma dalla dahal hashimiyu wa ma gawa fa suratu wan najmi tulwan wa tafahami. Cewa ya me yadda kai cewa shi manzo Allah ma dalla sahibu kuma ma gawa ɗin nan da Allah ya faɗa, sai kawo abin ya ce to suratul najmi ɗin nan ka koma ya kai dan uwa ka karanta ta kuma ka yi karatu na tsantsar fahimta, za ka daɗa gane kadari da daraja ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da ambatan halayyar kafirai, musamman kafiran Makka, tunda wannan sura makiya ce, sai aka ci gaba da gaya manzan Allah wato halayyar waɗannan kafirai na Makka, don ana tasliya gare shi da irin abubuwan da suke bautawa ɗin nan na daga ainihin gumaka, wanda wannan bautar gumaka ɗin ita ta jawo su tirje su bin maza Allah a farkon lamari, ko da yake dai da yawa daga cikinsu kafin maza Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya wasu su duk sun yi imani. Sannan Allah a cikin wannan sura ya ambaci irin al'ada ta Larabawan jahiliya, yanda su ba sa son haifa musu 'ya'ya mata, domin zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine ya yanta darajar 'ya mace. Domin kafin zuwan manzo Allah, Balarabe idan an haifa masa 'ya mace wasan ɓuya yake da mutane, don kar a tambaye shi me aka samu a ce 'ya mace. Ya kasance Larabawa binne 'ya'yansu mata ma suke da ransu, saboda me? Saboda ba sa son haifa musu 'ya'ya mata. To amma a al'adar su Larabawan jahiliya sai suka ce ai mala'iku mata ne kuma su ne 'ya'yan Allah. Sai Allah ya ce lalle wannan rabo akwai ƙwara, ku da ba kwa son 'ya'ya mata yanzu a ce ku 'ya'ya maza kuke so, ni kuma ku zo rabon ku na jahiliya ku ce kun bani 'ya'ya mata, shine tilka idan ismatun diza nake son kawo. Wato ya ce wannan rabon akwai zalunci a ciki. To Allah Tabaraka wa ta'ala cikin wannan sura sai da ya ambaci irin wannan taɓargaza ta jahiliya, wato cikin cewa su ba sa son 'ya'ya mata amma sun ce mala'iku 'ya'ya mata ne na Allah. Sai Allah ya ce a'a, bari dai waɗannan su Manata, su Lata da Uzza, Manata salisatul ukra ɗin nan kawai ku kuka ƙirƙiri abubuwan ku kuka sa musu suna kawai, amma ba wani hujja a cikin cewa waɗannan alloli ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa kuma ne a cikin wannan sura ta suratul Najmi, ya ce su kafirai ba wani abu suke bi ba sai mugun zato kawai suke yi da son zuciya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana cewa tunda su suna ganin cewa mala'iku akwai mala'iku din, sai Allah ya tabbatar da cewa akwai mala'iku, amma mala'ika duk girmansa duk darajarsa bai kai yayi ceto ba sai inda izinin Allah, sai kuma da yardar Allah. Allah ya tabbatar da haka a cikin wannan sura. Sannan Allah ya umarci manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cewa to ka kaurace wa duk wanda yake juya baya daga ainihin ambatanmu, wanda yake juya baya da kalmar Alqur'anin nan, ka bijire masa ya Rasulullah, ga wanda yake ba shi da wata buƙata sai buƙatar duniya kawai. Kaga a nan wata kira Allah ya wa manzo Allah, kuma al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususis sababi. Kullum idan ka fuskanci dan adam ba shi da wata buƙata a cikin bin Allah cikin hanyar gaskiya, iyakaci duniya ce burinsa, to wannan zai zama ba abokin mu'amala ba.
Domin Allah ya gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wannan. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ai ita duniya zalika mablaghuhum min al-ilmi. Su waɗannan kafirai wato duniya ce kawai iya ƙololo iliminsu. To a nan kira ga al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kada ya zamana a rayuwarmu ba mu da wani buri kawai sai iya jin daɗin rayuwar duniya. Ba wani abu da za mu kalla a ce mutum ya burge mu in ba duniya wai ya samu ba. Wannan bata kamata musulmi mumini na cikin al'umma mazala ya zama haka ba, domin al'ada ce ta kafirai, su duniya ce kawai take ƙayatar da su, ita ce ƙarshen iliminsu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabili. Allah Ubangijinka shine masani da wanda ya bace daga tafarkinsa, kuma wa huwa a'lamu biman ihtada. Allah Tabaraka wa ta'ala shine masani da wanda ya shirya. Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ce to idan duniya kadai mutane suke nema, ai mantawa suke, walillahi ma fis samawati wa ma fil ardi. Ai duk abin da yake cikin sammai da abin da yake cikin ƙasai duk na Allah ne. Mai neman duniya ya nufaci Allah, mai neman lahira ya nufaci Allah, wanda zai nema gaba ɗaya ya nufaci Allah. Kar mutum ya shigalta iya duniya kawai yake nema. Ku nemi duniya da lahira, ku nemi yardar Allah. Shine mamallaki da duniya ɗin, ya san halitta wacce take shiryayya, ya san halitta wacce take wato batacciya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce liyajziyal ladina asa'u bima amilu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci duniya da lahira da kowace halitta saboda in an je lahira yayi sakamako ga waɗanda wato suka munana. Liyajziyal ladina asa'u bima amilu, saboda ya saka waɗanda suka munana wannan aiki nasu da abin da suka aikata, shirkar da suka yi. Wai jaziyar ladina ahsanu, kuma dan ya saka waɗanda suka kyautata bit tauhidi da kaɗaita Allah da wani haka na daga biyayya, bil husna, wato da aljanna. In an ce al husna an shiru ana nufin aljanna. Lillazina amanu husna wa ziyada, ya saka musu da aljanna. Wa man huwal musinuna? Shawar islam ne ce to su waye musinuna? Allazina lahumul janna, wanda aljanna nan ta kasance a gare su. Ja'alana Allahu wa iyyakum minhum. Muna roƙon Allah ya sanya mu da mu da ku duk mu zama daga cikin yan aljanna da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce zai musu sakamako. Su waye? Allazina yajtanibuna kaba'iral ismi. Wannan alama su kenan, su ne waɗanda suke nisantar kaba'ira, manya-manyan laifuka, wal fawahisha, kuma suke nisantar alfasha, illal lamama, sai wato asgar zunubi kenan, wato ƙananan zunubai. Almusinuna humul ladina yastanibuna kaba'iral ithmi, su waɗanda ake kira musinuna, wannan abu to kabira ce. Wasara'iru, ƙananan kaba'ir ana gafarta su, ana yafe su idan an nisanci kaba'ira. Insanu, shi mutum, halabi ajnabiyya, idan ya kaɗaita da ajnabiyya, qabbalaha, a ce tsotsai ya sa ya sumbace ta, ya shafe ta, ko ya rungume ta, kuma yana da ikon da zai lalata da ita, amma sai ya tuna Allah, sai ya ji tsoro. To jin tsoron Allah da ya yi na ƙin yin zina, to Allah Tabaraka wa ta'ala zai gafarta masa ƙananan zunubai. Faqad kuffira lahu irtakaba ma irtakaba min as-sagair, sai a kankare masa zunuban abin da ya aikata na daga hawa ƙananun laifuka ɗin nan. Fali haza, saboda haka ne wasafal musinina, Allah sai ya siffanta su masu ihsani fadalan, wajen falala da girmamawa, su ne waɗanda suke nisantar manyan laifuka da alfasha. Shi a nan akwai darasi: wanda yake da'awar Islamu har ya kai matsayin da'awar imani yake yi, ya kai matsayin ihsanu, to bata kamata ku a ga mai da'awar ihsani yana aikata kaba'ira da alfasha ba. Kai mai ihsani bata kamata a ga yana aikata ma allamun ɗin ba a sagayar ɗin. Saboda menene ihsani? Shi ba mukamin ihsani, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, ya gaya mala'ika Jibril cewa da ya tambaye shi me ake kira ihsani, sai ya ce al-ihsanu an ta'budallaha Ka annaka tarahu. Abinda ake kira ihsani, ka bauta wa Allah kaman ga ka gashi. Fa in lam takun tarahu, ko fa in lam takun tarahu, idan bai kasance kana ganin sa ba, fa innahu yaraka, shi na ganin ka. Ko fa in lam takun din, in tafiyar ka ta kai inda ka san baka da wani tasiri, baka da katabus, to shikenan kun haɗu, ka fahimta kenan. Saboda haka bata kamata wanda yake da'awar ƙololuwar matsayi na ihsani a ga ya keta shari'ar Allah yana cewa wai a cikin wannan ilimin na irfani ya gano ya aikata duk sabo an zama ɗaya. Wannan ya fita daga ihsani, ya fita ma daga maganar imani. Wannan fasiki kenan, ya fasiki kenan. Saboda haka shi mukamin ihsani ɗin nan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa, ma'auni ne na inda wato bawa zai daɗa samun tsoron Allah duk inda ya je ya kaddara gashi nan ga Allah, shine wato ittaqillah haisu ma kunta kenan. Saboda haka wato wannan kenan, allazina yatanibuna kaba'ir al-ithmi wa fawahish illa lamam, allamam ma akhrajahum min adadil musinina. Shi abin da ya kira allamamu, ƙananan laifuka bata fitar da halittu daga cikin muhsinai ba, bata fitar da su daga cikin ihsani ba. Allah ya ce inna rabbaka wasi'ul maghfira, Ubangijinka ya rasulullah mai wadatacciyar gafara ne. Bizalika, da wannan, haisu yukaffiru sagha'ira, ta inda yake suturta ƙananun laifuka, bijtinabil kaba'iri, matuƙar an nisanci manyan laifuka. Wa yaqbalu tauba, kuma yana karɓar tuba fi haqqil kaba'ir, a su kansu ma kaba'irori din idan an yi su, bawa idan ya tuba shi Allah ya gafarta masa, tunda ya ce ya bana adama law balagat dunubuka anana sama'i summa staghfartani gafartu laka ala ma kana minka wala ubali. A hadisi kudusi Allah yana cewa ya kai dan adam, da a ce zunubinka zai tinkare da sama, sannan ka nemi gafarata, sun masta gafarta ni, sannan ka nemi gafarata, gafartu laka alama kana minka, zan gafarta maka a bisa duk laifin da kai, wala ubali, kuma ba zan damu ba, ma'ana ba zan ji ciwon wai dan na gafarta ma zunubanka ne cika duniya ba. Ba kyauta ce irin ta ɗan adam ba, idan ya yi wa ɗan uwansa kyauta nan gaba ya dinga yin masa gori cewa nan fa kai kaza, har ma na yafe ma kaza. To shi Allah ya ce wala ubali, ni ba zan damu ba idan na gafarta maka. To saboda haka duk kaba'irar da bawa yayi idan ya tuba, Allah yana karɓar tuba. Babu wani zunubi da bawa zai yi a rayuwar duniya da za a ce wannan zunubin ya fi ƙarfin tuba. Ƙofar Allah a buɗe take, shine wasu magafira ɗin, shine abin da wannan wato aya take magana. Allah yana karɓar tuba. Idza tabala abdu, idan bawa ya tuba, ba'da zalika, bayan haka, yukaffaru anhu, sai a gafarta masa, ko yukaffiru anhu, Allah sai ya suturta shi, ko yukaffiru wato mabani lil ma'lumi kenan, ko yukaffaru anhu, sai a gafarta masa, a suturta masa zunubinsa. At-tawbatu tajibu ma qablaha, tuba yana yanke duk zunuban da aka ɗauko, duk laifukan da aka yi, in bawa ya tuba to shikenan sai a gafarta masa gaba ɗaya, kamar yadda hadisi ne wanda Ibnu Majah ya rawaita daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kare da gare shi, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce at-ta'ibu min adh-dhanbi kaman la dhanba la, mai tuba daga zunubi to kaman wanda ba shi da zunubi ne. Haka ya zo a cikin Sunan Ibn Majah a cikin Kitabuz Zuhdi, babin nan wanda yake maganar ambatan tuba, hadisin 4240 daidai. Wa shartuha, amma sharadin tuba yin da na sani fa shine sharadin tuba, da kuma tumbukewa daga cikin abin da aka aikata, da kuma riskar da abin da zai yiwu ka mayarwa da mutane na haƙoƙinsu. Ina so idan ana so idan mutum ya ce ya tuba ya balle, to bayan ya yi nadama kuma ya niyya ba zai koma ba, kuma ya daina wannan zunubin, sannan ya ɗaiɗaibi abubuwan da ya cuta na mutane ya je ya ba su kayansu, ko ya nemi afuwarsu gaba da gaba in fa zai yiwu. Don wani laifin da kai wani sai in zai yiwu ka gaya masa. Akwai laifin da za ka yi wa ɗan adam in ka gaya masa ka tsokano rigima kuma.
Domin ba zai haƙura ba. To shi aka shine a nan in amkana, ko ba haka ba? Yawa, in amkana, in zai yiwu a ji a mai musu da haƙoƙinsu. Huwa a'lamu bikum, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce shi Allah shine masaninku. Nan ne aka jaye ko? Shi Allah shine ya san ku. Ala ya alam man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Allah sai da ya kawo adatu tanbihi, ya ce ala, ku saurara, ya alam man khalaqa, Allah yana sane da halittar da ya halitta. Shi Allah shi ya halicci bayi, in ya ajiye bawa a matsayinsa na talaka, Allah ya san shi. In ya bashi wadata, Allah ya san shi. In ya ɗauke masa wata gaba, Allah ya san wannan bawa. Yana yi wa bayi daidai da abin da ya dace da su ne. Shine a nan Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa huwa a'lamu bikum, Allah ya san ku. Idh ansha'atum min al-ardi, tun lokacin ma da aka ɗebo ƙasar kakan kakan kunnan Annabi Adamu, lokacin da aka danko ƙasar da za a yi shi, aka kwaba shi, duk Allah ya gan ku, ya san ku, ya san duk za ku zo. Shi Allah, ilimin Allah ya yi ta'alluki da azaliya da abadiyya ne. Ilimin Allah ya yi ta'alluki da ijmaliyya da tafsiliya, wato abin da yake a haɗa Allah ya san shi, abin da yake dalla dalla Allah ya san shi. Wannan tauhidin gwari-gwari kenan. Allah Allah ga wata mala ba ya abin da yake Allah ya san komai. Wani gurin ma an tafiya ta tafiya sai ga ai kullu shay'in halikun ma kuma illa wajhahu ko kullu shay'in ko kullu man alaiha fan. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya san halitta tun, ya ce tun sanda ya kirkire ku, in an sha'akum, tun a yayin da ya kirkire ku, min al-ardi, daga ƙasa. Shi dan adam dan ƙasa ne. Min haka laqanakum da ko ku biya da kuma min an nukhrijukum taratan ukhra. Min al-ardi nazala fi qaumin. Wannan nasi ya sauka ne a dalilin wasu mutane waɗanda suka zo suna ta yin alfahari: kai, muna yin sallah da yawa, kai, muna da azumi da yawa, kai, mun yi zakka da yawa. Wai suna ta ambata irin waɗannan abubuwa, su suna ganin kamar burgewa suke. To abin da Allah ya san ka kafin ka aikin, wa za ka burge kuma? Babu wanda za ka burge. To su suna ambata irin wannan salatuna, siyamuna, hajjuna. Shine wato suna cewa kai, mun yi sallah da yawa, mun yi azumi da yawa, mun yi aikin hajji da yawa, fa'alna kaza wa kaza, mun yi aiki na ibada kaza da kaza da kaza. Wato abin da mu gaya masu bin mu a karatu, wasu duba firiya da tafsiri sifili na 6, sifilin ƙarshe, duk daga inda suke za su ga inda muke yanzu a cikin shafi na 30 ake. In ka duba firiya da tafsiri na Sheikh Islami, shafi na 30, wato sifili na 6, a cikin su ake wannan karatu a cikin suratul Najmi insha Allah. Saboda haka su waɗannan mutane suna yin alfahari da sallolinsu ko da azuminsu ko da aikin hajjinsu. To wannan idan ka gama da su baye suka ɗora ka akan hanya, za su nuna ma da sallar da azumin da aikin ibadar inda ba a so ba da ba za ka yi ba. Saboda wallahu khalaqakum wa ma ta'maluna wa ma tasha'una illa an yasha Allah rabbul alamin. Sannan haka wato bajimin shehin zamani kenan yana bisaumi wa hajji lam asik fal wasa'iqu bi fadli karimin yawma tubulal haqaiq. Kaga shine magana ai, da azumin nawa da sallatawa da ma komai nawa, lam asik, ba da shi na dogara ba. Lam asik fal wasa'iqu, abin da na dogara da shi, bi fadli karimin, falalar Allah kurum. Domin da Allah bai yarda ba da ba za ka ibada ba. Shi ma wanda yake sako dare da rana, da ba a so ba a hakika da ba zai wannan abu ba. Amma hakan ba fa ƙofa aka buɗe mai barna a ce yau wato ai dole su je su yi barna tunda da Allah ya so da sai ya shirye da su. A'a, wajibi ne ka fita daga wannan tunanin, ka je ka aikin alheri. Ai tun a farkon karatun ka an ce ma wala yaqula hatta ya dinin lahu, ko wala yaqula hatta ya dinin lahu, ko hatta ya dini Allah, in an nasabci wato ne din da harafin nasaba, kada mutum ya ce sai san da Allah ya shirye shi, fa innahu min alamati shiqa'i wal khizlan wa tamsil basira. Amma aiki a haƙiƙa kullu min indillah. Shi Alqur'ani yana magana da ahlul zahiri, yana magana da ahlul batini, sannan ya magana da muhaqqiqai, domin wanda ya haɗa shari'a da haƙiƙa shine muhaqqiqu. Wani gurin yana cewa ma asabaka min hasanatin wa min Allah, wa ma asabaka min sayyi'atin wa min nafsika. Kaga nan shari'a take magana, abin da duk ya same ka na kyakkyawan abu daga Allah, abin da ya same ka daga mummuna kai kai ba ruwan Allah, kai kai. Amma kuma sai ka ji a cikin sura kuma ya ce kul kullum min indillah, kama gaya musu da komai ma daga Allah ne. To kaga wannan haqiqatul amr take magana. Saboda haka abin da da wannan aya take nufi, kada mutum ya dinga yin alfahari da wani aiki na ibadarsa, kada ya haka.
Shine wato wakaza yasifuna amalahu, haka suka zo suna siffata ayyukansu, mujibuna bihi, suna alfahari da wannan aikin. Fa shi ku Allah huwa tabaraka wa ta'ala a alamu, shine masani, alimun masani ne bikum da ku, idza ansha'akum min al-ardi, ai kafin ku yi wannan aikin an so ku yi aikin ne kuka yi aikin. Wannan aikin da kuka kun yi, sallah ce, azumi ne, zakka ne, sadar da zumunta ne, gaskiya ce, amana ce, ko duk wani aikin alhairi, tun kafin ai Annabi Adamu an san za a yi, kuma an san za ka yi aikin. To wa za ka burge kuma? Ka ga ka je ka burge Allah ne bayan ya san za ka yi? In ya so kuma a ƙarshe bayan kayan ya rubuta azaliya ta halaka kuma a halaka, Allah kare. To shine abin da yake faɗa nan cewa ai tun da ya kirkire ku daga ƙasa, khalaqa abakum adama min at-turab wa idh antum ajinna, kuma a tun lokacin ma da kuke ajinna, wato jam'i ne na janin, wato yan tayi, tun kuna cikin ajinna, wato kuna matsayin wato ajinna, yan tayi, jam'u janinin, fi butuni ummahatikum, a cikin wato cikunan mahaifar nan ta iyayenku, tun a lokacin Allah da yana ganin me za ku yi. Shi Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya halicci halitta, ya san me za ta yi, san makomarta. Allahu a'rafakum min qablu, Allah ya san ku tun kafin ku zo ku yi aikin. Lamma kuntum turaban, tun lokacin da kuka zama turbaya, thumma kuntum fi sulbi adama, sannan ku kasance a cikin tsatson Annabi Adamu, wa fi aslabir rijali, da kuma da ku kasance a cikin sulb, wato tsatsanni na iyayenku maza. Walamma kuntum ajinna, da kuma yayin da ku kasance wato ‘yan tayi, fi butunil ummahati, a cikin iyaye mata. Allahu Arafa khairakum, Allah ya san alhairin da za ku yi, fi zalika lokaci, tun ma a irin wancan lokaci. Saboda haka daga yau fala tuzakku anfusakum, kada wanda yake ai shi yake da ikon aiki, shine gwani, ya iya ibada, ai suwa ne halakakku ne, sun hallaka, ba za su kaza ba. A'a, kakka faɗa ka. Fala tuzakku anfusakum, kada ku tsarkake kawunanku. Idan la tahtajuna lil ija, to ita take ku ki ashe kada ku buƙatu zuwa jiji da kai, bi an tamdahu anfusakum, cewa ku dinga yaban kawunanku. Amma wato kada mutum ya dinga koɗa kansa da kansa, aya take nufi. Shawul Islam ya ce amma i'tirafu bin ni'ima, za a takasisi kenan. Amma Allah ya baka wata ni'ima, ya baka dama kaya aiki, to in ka ambata zuciyarka tana kudurin godiyar Allah ce ta sa ka faɗa, to baka yi Allah laifi ba. At-tahaddusu bi ni'matillahi shukurun, wato tahaddusi bawa ya gode wa Allah, Allah ka bani iko, ni musulmi ne, na gode. Allah na sami imani, na gode. Allah na sami isani, na gode. Allah ka bani iko na yi sallah, ko na yi azumi, ko na yi zakka, ko na sadar da zumunta, ko na taimaka wa wasu mutane. Mutum ya faɗi wannan to bai yi alfahari ba, in dai zuciyarsa ba fankama take nufi ba. Yauwa, kaga akwai bambanci kenan. Shi yasa Sayyidina Abubakar da ya tambayi manzo Allah, ya Rasulullahi, mutum ne yana sa kaya kyawawa, shin wannan sanya kaya kyawawa a kirawo su da maganar alfahari da fankama? Manzo Allah ya ce a wannan godiyar Allah ce. To ya danganta, shine ammal i'tirafu bin ni'ima fa hasan, amma firici da ni'imar da Allah ya baka kace kayi kaza kayi kaza, to wannan godiya ce, abu ne mai kyau. Wa ammal ijabu bil amali, amma fankama da aikin alhairi, fa mazmumun, wannan abu ne na zargi. Na hana tabaraka wa ta'ala, Allah mai albarka da ɗaukaka ya hane mu an tazkiyatin nafsi, daga yaban kai ko da kai kenan. Hadha bil qawli, wannan da yin firici kenan. La tamdaha nafsaka, kar ka zo kana koda kanka dan alfahari dan fankama. Wala tamdaha ghayraka, kuma kar ka zo kana koda waninka, kar ka hallaka shi. An hana ka zanga koda kanka da kanka, kuma an hana ka zo ka koda waninka, dan kada yabanka ya sa masa lalaci ko ya sa masa girman kai. Kama ya kula Rasulu sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa iyyaka wal madaha, na hane ka kar ka dinga yaban mutane a gabansu, fa innahu azabahu, domin yaban mutum kaman kayan kashi ne.
To nan akwai wato takasisi bayan umumi ɗin nan. Wannan hadisi ne wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wannan nassi nasa. Hadisi ne wanda Ibn Majah ya fitar da shi daga Sayyidina Muawiya, yake cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaqulu, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa iyyakum wattamaduha, na hane ku daga yabe-yabe tsakaninku, fa innahu dhabahu, domin hallaka ce, shine azabahu a nan. In ka yabi mutum da abin da zaka ziga shi ya mutane girman kai da izza, to kaman kayan kashi ne, kaman ka hallaka shi ne. Ya zo a cikin Sunan na Ibn Majah a cikin Kitabul Adabi, babin nan na maganar yabo, hadisi na 3733 daidai. Ya zo a cikin hadisi na Musnad na Imam Ahmad, hadisin nan na mutanen Sham, hadisin nan wanda yake na Sayyidina Muawiya ne dan Abi Sufyana, hadisin 16234. Wannan maganar koɗa kai da kuma koɗa waninka, to wannan an yi hani akan wannan in dai abin zai zama hallaka. Wa qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a hadisin sa wanda Imam Muslim ya fitar da shi a cikin sahihin littafin sa daga Abi Ma'amarin, yake cewa wani mutum ya tashi yana yaban wani sarki daga cikin sarakuna, sai Miqdad ya tashi ya watsa masa ƙasa, shi wannan mai yabo din, wato mai yabo din, sai wato shi Miqdad ya watsa masa ƙasa a fuska. Wa qala, ya ce amarna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, mu annabi ya umarce mu amma watsa ƙasa a fusa ko mutanen da suke zuwa suna ziga mutane don su hallaka su. Ai yanzu da yawa masu abun hannu ko masu mulki ana samun mutane yan karya ƙashi su dinga faɗar abin da kai ka daga jin mai faɗar wannan abin ka san ƙarya yake yi. Ai ko wani wanda kilif ɗinsa yana yawo cewa har faɗa yake a matsayin shugaban ƙasa, wai tun da shugaban ƙasa ya hau ko riga bai canja ba. Bal Allah wasu ku sun ga wannan kilif ɗin. To kaga wannan yaban ai na ƙarya ne, ai wannan yaban na ƙarya ne. Yace wai tun da shugaban ƙasa ya hau kujerar mulki ko riga bai canza ba. Kaga wannan daga ji ƙarya ce, maula ce. Yawa, sannan a cikin wannan kilif ɗin zai ke cewa sun je gidan shugaban ƙasa, gidansa ko interlock babu, yana nan a yanda yake. Kuma dan ƙari sai ya ce kujerar gidan shugaban ƙasa ma ɓeraye ne suke ci, ɓera ne yake ci. Maganar wannan, to kaga irin wannan yabo irinsa ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana. Kaga ire-iren su kuma ma ba mu samu suna yabon manzon Allah ba, ire-iren waɗannan. Sai ga sun kasa yabon manzon Allah kuma sun zo suna yabon wani tukururu. Kuma idan an zo ana ranga da yabon manzon Allah, su ne masu carar su ce ma wannan abun ba kyau, amma kuma da yake Allah ya haɗa su da wahala sai kuma zo suna yabon mutane. To a nan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake nufi, duk wanda zaka yabe shi ya zama na wannan yaban tira shi zaka yi barna, to kan ma ka yabe shi. Ko irin wata gaisuwa ta ban girma, ka fahimci mutum dan girman kai ne, dan izza ne, zaka zuga shi, in ka gan shi kawai ka daga masa hannu ya gaba kai gaba, shine kawai ka taimake shi. To shine abin da wannan hadisi wanda Imam Muslim ya rawaita, wanda ya zo a nan, wanda ya kawo shi a cikin Kitabun Zuhdi da kuma Raqa'iq, babin nan na hanin yabo idan yaban akwai ifradi a cikinsa, kuma an ji tsoron, kaga an ji tsoron wanda aka yaba din zai zama ya hallaka. Saboda haka shi mutumin da ya kallafa wa kansa girman kai da izza da fankama, to kar ka kuskura ka taimaka ya hallaka. In wasu can sun zuga shi hallaka, kai dai kawai ku gaisa. Wai ba ka zama wa ibadur rahmanin lazina yamshuna alal ardi haunan wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. To wannan hadisi wanda Imam Muslim ya fitar da shi, hadisi ne mai lamba 5322. Shine Shaykhul Islam a nan cikin tafsiri ya ce a wa qala Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah tabaraka wa ta'ala kuma ya faɗa ya ce kada afalaha man zakkaha. Kaga a nan idan baka je gurin malamai ba, nassoshin nan sai su rikita ka. Wato Suratul Najmi ta ce fala tuzakku anfusakum, kada ku kuskura ku tsarkake kawunan. Haramun ne mutum ya zo yana tsarkake kansa, huwa alam biman ittaqa. To amma wato Suratul Shamsi ita kuma ta ce kada afala man zakkaha, wanda duk ya tsarkake kansa shi kuma wannan ya rabauta. To akwai tanakudi? Babu tanakudi ko ɗaya a cikin Alƙur'ani.
Afala tadabbaruna alqur'ana walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kaseera. Da sun samu saɓani, to ko kalilan babu. Ma'anar fala tuzakku anfusakum ta cikin suratul najmi ɗin nan, magana kirari da fankama da izza da aikin ibada da kake yi. Amma ita ta cikin suratul shamsi da Allah ya ce qad aflaha man zakkaha, wanda duk ya tsarkake zuciyarsa wannan ya rabauta. Abin da ake nufi, ya tsarkake ta daga riya, ya tsarkake ta daga kiburu, ya tsarkake ta daga hassada, ya tsarkake ta daga jiji da kai, ya tsarkake ta daga mugunta da mummunan hali, ya samu tawabu, ya kaskantar da kansa, iya da shi ba kowa ba ne ba a cikin zuciya. To kada fala man zakkaha kenan. Kaga kowace tana da manufarta, domin ita luga daman idan ta zo sai a ina ta zo sannan ake aiki da ita. To shine abin da aka kawo nan, hazihi tazkiya bil amal. Wannan tazkiya ta cikin suratul shamsi da yin aikin alhairi ake nufi. Amma ya ce am bil fi'l, hazihi tazkiya bil fi'l, da yin aiki. Wa amma tazkiya fi'lan fa tahzimun nafsi. Tazkiya kai tadribin kanka wajen aikin alhairi, ka kimsa wa kanka ɗabi'u na kirki. To wannan abu ne mai kyau, ka zama ka tuba, ka koma zuwa ga Allah, har ka samu nutsuwa, lamarinka ya koma zuwa ga Allah gaba ɗaya. Sai daga nan ta zama annafsu radiya, sai zuciyar ta zama yardajjiya, mardiya, a bai yarda, wato radiyatan bi hukumi rabbiha, ta yarda da hukuncin ubangijinta kuma Allah ya yarda da ita. Hadhihi tazkiya ma'amur, wannan tazkiya da a suratul shamsu ta magana, wato ita abar umarni ce ma a yi. Wannan sai koma cikin malamai wanda su aikinsu daman nan suka shagalta, wato gurin kullum su cire ka daga zuciya tana ganin kanta, su watsar da ita, ta zo ta sadar da ita da ubangijinta. Shine abin da yake nufi. Amma madahu sawa'un madahata nafsaka, amma shi yabo ɗin can da Allah ya hana, ko kanka kai ba, au madahata akaka, ko ɗan uwanka ka zo kai ba dan ka halaka shi, fi wajehi a gabansa, tuqaribu mada, kana tsantsantan masa da yabo, tamdahu kana yabansa, wa yamdahu ka yana yabanka, fa hadha huwa alladhi nuhitum anhu, wannan shine wanda aka hane ku daga kansa. Fala tuzaku anfusakum, shi Allah yake nufi. Wannasu fil madahi ala thalathati aqsami. Har yanzu shawul islam zai mana kanikancin wannan nasi, saboda kar ka ɗauke shi da ma'ana ɗaya. Sai ce su mutane kala uku ne, mutane kala uku ne, shine ala thalathati aqsami. Al'ammatu alladhina idza mudihu alau, akwai mutane gama gari waɗanda da an yabe su ko ƙarya aka faɗa a yabansu sai su yadda. To irin wannan kaka yi, ai da yawa daga cikin mahukunta za ka ji wani ya shiga ko kafafen yaɗa labarai yana tun da gari kaza yake ba a taɓa samun jagoran garin irin wannan ba. Da ya tafi kuma sai wanda ya zo kuma sai sake gaya masa wannan. Shi ma a lokacin da yake faɗa ɗin shi ma ya san ba gaskiya yake ba. To lalle idan mutum amine wa yabanka zai hallaka shi, to wannan kar ka tira shi da ya girman kai, kar ka ziga wace ke tawo kaya ko? Karka ziga ta tawo kaya. Wato yake cewa alau in ka ziga su sai su dinga wato uluwa, wato girman kai alal madhi akan yabon wanda su ma fihim, sai su manta abin da suka san halin su ne ma minal uyubi, sai su manta ma daga su ba masu laifin ba ne, wal qaba'i da munanan ayyuka, wa ta'allaqu bima madahahumun nasu, kawai sai su yarda da abin da mutane suka faɗa a kansu. Wa yazunnuna annahum kazalika, sai a ribace su, sai su tsammanin hakan suke. To kaga wannan haramun ne ka je ka dinga yabon su. Fa haula'i, waɗannan irin waɗanda aka faɗa abin da yake ƙarya ce a kansu za su iya yarda. Almadahu fi haqqihim kadzabai. To wannan su ne abin da fasara hadisin manzo Allah take magana a kansu. Yaban su yanka su ne, ma'ana hallaka su ne. An gane? Wa hadha gayatun fil hamaqa. Shawul islam ya ce yanzu ku a zo ana ziga mutum da wani hali ya san ba halinsa ba ne, bai yi abin ba, kuma a ce yayi kuma yadda, ba mahaukaci irin wannan.
Babu wawa irin wanda ka san ba kai abun ba, baka kai matsayin abun ba, kuma a gaya ma kuma ka hau kai wai ka yadda. To wannan tana daga cikin hamaka, wato wauta. Insanun ya jahaluhu insanu, shi fa mutum duk mutane sun jahilce shi, amma shi mutum ya san kansa. Eh, shi mutum ya san kansa. Ko ka ce mutum kaza kaza ne kaza ne, shi in ya san ba haka ba ne, shi ya san ba haka ba ne. Wa yasubuhu bi awsafin, bayan baka san mutum ba sai mutum ya zo yana siffanta wani mutum da wata zuba, wa huwa yatahaqqaqu annaha laysa bihi, shi kuma wanda ake yaba din ya san ba haka abin yake ba. To irin wannan idan an zo ana gaya ma ayyukan alkhairi kaga ba ka yi, to abin da ake so sai ka shiga kada aflaha man zakkaha, sai ka ga gaba da ka ce to kaga abin da mutanen nan ba suke faɗa gaskiya ba haka nake ba. To kamata ya ka siffantu da haka in alkhairi suke yaban ka da shi, amma kaka kudure ka kai wannan matsayin. Fa ya idu annaha fihi, kada ba kada abin kuma ka zo kana cewa kai ne mai wannan abin. To yin haka ba daidai ba ne, wannan yaban zai zamana ya zama hallaka a gare ka. Kamar wato wani mahaukaci ne da ake faɗa ko mai rangwamon hankali yake cewa ya zo ya sami yara suna zaune yake cewa kai ku je can ana rabon waina, ku je can ana rabon waina. Sai yara suka tashi rududu da gudu, shi kuma ya san ba rabon waina ake ba, kawai tsokanar su yake, mahaukaci ne ko mai rangwamon hankali yake cewa ko. Saboda haka sai yaran suka tafi a guje gurin karɓo waina, sai ya tsaya ce kai ko gaske ne ne, shi ma sai ya yi.
Laƙar lafiya.
Wato kaga ya tabbata can ba gaskiya ba ne, amma kuma da ya gaya musu shi kuma ya bi su ya ce ko da gaske ne ne. Kaga wannan ai hamaka ce da hauka. To saboda haka kada mutum ya zamana ana gaya masa abin da ya san ba shi, shi ba haka abin yake ba, kuma a ɗora shi aka yi ce ma gaskiya ne. To kada mutum ya haka. Kaman yuqalu, kaman wanda za a zo gabansa a ce da shi azira tuka ɗayyiba, ba haya ka ƙanshi take, kuma mutum iya yadda. To kaga wannan ai mahaukaci ne, ya ma wancan da ya bi yara masu karɓar waina. To ana faɗar wannan saboda a cikin masu kirari akwai wato abin da malaman Hausa suke cewa kambamin zulaƙe. Kambamin zulaƙe, a gaya wa mutum wani abu na yabo amma shi ya tabbatar ba haka ba ne, kai ma daga jin abin ka san ba haka ba ne. Alasu misali, akwai wani mawaƙi da zaka ji yana yaban wani sarki, kaga a cikin yaban sa yake cewa shekara 9 daidai da wata 9 daidai da kwana 9 daidai da sa'a 9 ana yaƙi, amma cikin hukuncin Allah ba a kashe ko ɗan kaza ba. To gaskiya ya ce hukuncin Allah, kaga nan sai ya ɗaure ka. Amma yaƙi a shekara 9 ana gwamza yaƙi ko da wata 9, ko daɗin dai tara ne yake ji ne. Kai shekara 9 daidai ba da wata 9 da kwana 9 har da sa'a 9 ana yaƙi, cikin hukuncin Allah ba kashe ko ɗan kaza ba. Lafiya lafiya, zabi sun gama kawo ko. Kaga wannan kan ba mun zulaƙe ne, kan ba mun zulaƙe ne. Idan sarkin ya yarda da haka, to kaga shi ma zai shiga cikin masu bin wainan nan wanda suka ce akwai waina a cikin bayan ba ita. To irin wannan idan ɗan adam aka zuga shi da abin da ya san shi ba nasa ba ne, to a nan fa madihai da suke ko a malaman su ba sai ba an shigo nan ba. Kai ko ba haka ba? Ai ko wata waƙa da aka buga mu, ni daga ji na san ba ni dai ba gaskiya ba ne, ko ba haka ba? Wata waƙa da aka buga din kaza kaza kaza, ina ji nake o wai duk ni ake ga a wannan abu. Ni na ce wallahi wallahi ba ni ba ne, wallahi ba ni ba ne, ndi wannan abun ban kai shi har ga Allah. To irin waɗannan abubuwa duk lokacin da zai zama na mutum za a halaka shi da irin wannan, ya maza ya buge zuciyarsa kan mata yadda. Idan ba ta yadda ba shi kenan. To saboda haka wannan mataki na farko kenan, saboda lokaci nake kallo ina kallo. Wato wai idan an ce da mutum turosansa wai yana kanshi, wai sai ya yadda, wai ya fi ma kanshin almiski, ko wai ya fi ma kanshin almiski, yo zai gaskata haka. Wa zuhadu, amma su ko waɗanda suka san Allah hakikatan, wanda ya san Allah, wanda ya san babu mai tasiri sai Allah, to waɗannan su dan an yabe su ma kawai su ji suke halara ce take yaban su kawai, su wannan ba wani abu da zai cuce su. Kaga kenan ashe akwai bayin Allah da sun kai inda su za a yabe su, duk yaban da za a yi inda ba zai halaka ka ba to ba zai cuce ka ba. Shi ne su idan sun ji su zuhadu Zuhadu ba wato su zuhadu abubuwan su ne mataki na biyu ko masu gudun duniya. Su masu gudun duniya su ake kira wato zuhadu idza mudihu. Su masu gudun duniya kenan, ba a rufai ba. Wannan mataki na biyu kenan. Masu gudun duniya idan an yabe su in kabaru sai ransu ya ɓaci. Ya khafuna ma warada fil madai, saboda suna jin tsoron abin da ya zo cikin yabo din min al madarra lid, saboda yaban zai cuci addinin su. Amma wal arifuna, su ko wanda suka san Allah a haƙiƙa, su matsayin su idza mudihu in basadu, su da an yabe su ma daɗi suke jin, saboda su suna jin halara ce take gaya musu kawai. Saboda wato matsayin wani ba na wani ba ne. Matsayin wani ba na wani ba ne. Wani abin da aka yi masa ya hallaka, wani kuma wani abin ba zai hallakar da shi ba. To su arifai suna jin kamar halara ce take musu khidaba, su wannan abin ba zai shi saboda sun san Allah Tabaraka wa ta'ala shine mai komai. Idza mudu in basadu li'annahum yarawna anna dhalika min al-haqqi, kamar su suna ganin wannan daga haƙƙu ne kur. Haƙƙu ne, alsinatul, suna ɗaukan alsinatul khalqi a kalamul haqqi, su abin da suke ɗauka kenan. Ala kulli halin, ako akan kowane irin hali, su abin da suke ɗauka kenan. To kaga dai matakin farko an gaya maka na wancan wanda za a ce masa ba hayarsa tana kanshi yadda. Mataki na biyu, malamai masu gudun duniya su suna jin tsoro, amma malamai ku arifai su don halitta ta faɗi wani abu a kansu kawai suna ganin ba su halitta ne suka faɗi wannan abin ba. Hum yuhibbuna hatta an yumdahu, su suna son ma kawai ce Allah ya musu kaza din, wato bima lam yaf'alu li annahum yarawna anna al-madiha huwa Allah, su abin da suke kalla kenan. Summa ma samma mutakallimun ghayruhu, babu wani mai magana in ba shi mai su din ba. Huwa alam biman ittaqa, Allah Tabaraka wa ta'ala shine ya san wanda yake jin tsoronsa. Shi wato ita takawa ɗin nan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce attaqwa hahuna. Sai aya ta gaba, akarmakumullah.
أفرأيت الذي تولى وأعطى قليلا وأكدى.
To Allah Tabaraka wa ta'ala yana labarta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato sharrin ayyukan Abu Jahal. Wannan aya tana magana akan Abu Jahal ne, shine wanda ya juya baya an imani, daga imani. To Islam nan ya ce dalilin saukar wannan aya, Walid dan Mugira ya ji ayar Qur'ani ta ratsa shi, ya karkata zai musulunta, ya karkata zai musulunta, sai ya gamu da Abu Jahal. Da ya gamu da Abu Jahal sai ya ce me yake firgita kai? Ce wannan abin na Muhammadu na ji ya ratsa ni, kuma ina jin tsoron an ce akwai mala'iku na wuta na azaba guda 19 na azaba, sai nake tsoro. Sai Abu Jahal ya ce sha shagalin ka ƙyale, in dai mala'ikun wuta ne na lamunce a lahira zan riƙe su. Kar ka kuskura ka musulunta, amma ka ban adadin raƙumi kaza, ka ban adadin raƙumi kaza. To wannan aya ta magana ne akan 419 ɗin Abu Jahal da shi da Mugira da Walid dan Mugira. Shi Abu Jahal dan 419 ne, domin daga ƙarshe kamar yadda za mu samu a gobe insha Allah, bayan abin ya so ya ba da raƙuma, shi Walid dan Mugira sai gane to yanzu a kafircin ma, a kafircewan ma da zan yi sai na ba da wani abu. To daga baya gano wannan za a masa, amma ina kallon lokaci ya riga ya cin mana, insha Allah gobe za mu dora da cikakken bayani mai shimfiɗuwa insha Allah, saboda abun namu yan mintoci ne. Da fatan abu da makaranta daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka kuskure Allah ya yafe mana. Muna maraba da masu kallon ma ko ina a sassan kafafen yaɗa labarai na zamani da kuma na masu yanci din ma. Cikin abin da aka ji akwai ba da shawara ko gyara ko mu ba da shawara, a iya taɓa mu akan lambar waya 070 36 23 27 21. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.